Salamu alaikum, ni ce taku Fatimatu Zara Ahmed, mai kawo muku shiri mai suna Zara Talk Show a kowane mako kan Hijira TV. To, ina da babban bako da zan gabatar muku da shi, babban sheikh, amma kamin haka she na je hutu kadan, na dawo za ku gan wane bako na. Salamu alaikum.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakami da manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkanmu da dawowa akan Zara Talk Show. Muna tare da babban bakonmu mai suna Sheikh Yusuf Osman. Zai zo ya educate mu. Wanga bakon da muke da shi zai zo ya karantar da mu, ya fahimtar da mu kan wanga watan Ramadan ga. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Muna gode ma Ubangijinmu Allah Madauki Sarki wanda ya kawo mu wanga wuri, sannan muna yi ma masu kallon mu sallama kamar yadda Musulunci ya nuna. Farko dai, ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba daya, ya ku muminai, tsammanin ku za ku yi rabo wurin Ubangijinmu Allah. Abu gaba na biyu shine gyara zukata.
Cleansing of the heart, cleaning the heart ko?
Gyara zukata. Bai kamata a ce Ramadana ya zo ke da wani kuna da sa'insa ba. Kuna da magana na gaba, kuna da magana na fada.
Malam, akwai da yawa na azumi, suna azumi amma ba su magana da junansu. Wani ma mata da miji ma suna cikin daki, ba su magana da junansu, amma wasu sun kama azumi, wasu na azumi. Shi yasa malam, yi hankuri a fahimtar da mutane waje, a karantar da su, su sani.
To, irinsa muke faɗi wani. Ka ganin mutum ya yi tuba gaba daya zuwa ga Ubangijinmu Allah, wayanga duka ya yi kamata ya gane su.
Haka.
Saboda azumi da gaba ba abin da Allah zai karbi ba ne.
Haka ne.
In mun koma baya ma, cikin Shaban, in ya kai aka ce rabin Shaban, Ubangijinmu Allah ana hawa da ayyukanmu duka daga sama. Ubangijinmu Allah na yafe mu kowa banda mutane biyu, shine wayanda ba su magana. To, in dai Shaban an yafe zunubi ba yafe maka ba, har Ramadan ka continue, na za ka karbi Ramadananka?
Allah ya kiyaye.
Ramadananka bai zama karbabba wurin Ubangijinmu Allah.
Allah ya sa mu gane.
Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
A gyara zukata ga barin hasada.
Sosai.
Nan iya baki labari kaman saye kayan azumi wani gidaje cikin gidajen unguwa yana kawo ma wasu hasada.
Ba easy ba ne.
Mijina ya bani kuɗi, na je na sai kaya, na sai wannan, na sai wannan, na sai wannan. She ka ga kaman dan wantan da ba bata kuɗi ba, watakila mijin nan Bai da shi sosai, aka she ka ga ta shiga tana ba da pressure.
bai da shi. Ba easy ba ne.
Tana ba da pressure, wai a bata ta yi irin na dan wanta. Wanga duka bai dace ba cikin addinin Musulunci.
Bai dace ba.
Bai dace ba. Ruwan ido ga abin da wani Allah ya azurta shi, ke ma Allah ya baka naka.
Haka ne.
Ba daidai ba ne.
In kai ka roke shi ya baka.
Na biyu, gulma.
To malam, wurin gulman dai, shi hankuri.
Gulma.
Don malam, akwai maza da yawa, mu ce mata da yawa, wurin aiki, wurin base, ka ga mutum ya yi azumi, wai da shi ya zama fada. Wurin suna zaune, an yi azumi cikin watan Ramadan kuma, amma kowane ne ya wuce duka, shi ka ga ana maganan shi.
Waɗanga ba azumi suke yin ba. Gaskiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ana yi ma wani hijama. Annabi ya ce, "Aftaral hajim wal mahjum." Malumman da suka yi sharhin wanga hadisi kan hukunci na hijama, sai suka ce wanda ya yi hijama cikin azumi ya bata. Sai wasu cikin malumma na gwadawa kaman shi mai hijaman nan da wanda ake yi ma hijaman, ba hijaman nan ya bata azumi, suna maganan wasu ne. Shi yasa azumin su, Annabi ya ce wai ba azumin su ya bata.
Haka.
Maluma sun ba da bayani irin haka. Wanga na nuna clear kaman in dai za ka yi azumi, akwai hadisi Annabi Muhammad ma Ya ce wanda bai barin kaulin zur, wanda bai barin karya da kuma shaidan zur, mai shi ya sha ruwa ya huta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sha ruwa ya huta. Domin azumin shi bai ma Allah komai.
Allah ya gafarta muna.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Rab.
Gulma ya yi yawa cikin zango.
Sosai.
Yana bukata a gyara zukata kamin a shiga azumi. Domin Ubangijinmu Allah da kansa ke ma cikin wannan azumi.
Haka ne.
Baka jin kunya da a ce Ubangijinmu Allah, ka yi ma Allah azumi, kana sabon Allah cikin abin da ka yi ma Ubangijinmu Allah? Wannan ba daidai ba ne.
Haka.
Ya kamata kowane musulmi ya san abin da yake yin cikin Ramadana. Ramadana ba wata da ya kamata a yi wasa da shi ba ne. Makaranta ne na ibada, makaranta ne na sanin Ubangijinmu Allah, makaranta ne na nuna bauta ma Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki, ba makaranta ne na sabon Allah ba. Ya kamata kowane ibn Adam ya gane, in an riga an shiga Ramadana, ko me nake yin kamin Ramadana ya kamata in bar sa.
Masha Allah. To, Malam, masu kallon mu, game da yadda kuka sani, muna nan tare da Sheikh Usman, Sheikh Yusuf Usman. Da mu je hutu kadan, ba da jimawa ba da mu dawo, insha Allah.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well. The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well.
مرحبا يا رمضان، شهر المبارك، شهر القرآن، الشكر لله. We welcome you, Ramadan. Thank you for coming again. Please stay with us, don't go so soon. We love you, Ya Ramadan.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well. The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well. Your beginning is mercy, your middle is forgiveness, and your ending is freedom from Jahannam.
Ya Allah, Ya Rabbina.
Ya Hakim, Ya Qayyum.
Ya Mu'min, Ya Muhaimin, please grant us change in this holy month.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo.
Sarkin magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Jama'a masu kallon mu, sannunmu da dawowa akan Zara Talk Show. Zara Talk Show kan Hijra TV. Muna nan, malam ya ba mu fa'idodi da dai amfanar da mu. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu ji mu yi amfani da shi. Allah ya kiyaye mu duka. Ramadan da muke cikin, Allah ya karba muna. Ya karba muna mu samu amfanin shi. Allah ya karba muna. To malam, akwai wani wangan da daka kara muna da damu ya mu amfana?
Eh, haka nan ne. Bayin Allah, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Muna cikin magana tsarkakan zuciya. Ka gani akwai giba ko cin naman bayan mutum. Wanga babban laifi ne da wani hadisi ma ya ce ashaddu mina zina, ya fi zina ƙarfi.
Wow.
Ya fi zina sanani.
Backbiting kenan.
Eh, ya fi zina sanani. Amma wayanga duka muna yin shi cikin azumi.
Sosai ma. Sosai.
Jama'a, yana bukatar mu wanke zukatanmu, mu yi tuba sansa. Gangan gyara zuciya yana nan ne kaman gyara halaye.
Haka.
Sannan muna da tsaftatawan zuciya. Tsaftatawan zuciya shine abin ma dama mai shi na da wannan hali.
Allah kiyaye.
Wanda na yi farkon a gyara domin ana yin su, bai zama hali ba, amma ana kan yin su. Wan ya yi jiki da mai shi har ya yi sasa cikin zuciya. To yana buƙata mai shi ya sarkake shi. Wani ya saba da gulma.
Sosai.
Wani kuma ya saba da cin naman bayan mutum.
Allah ya kiyaye mu.
Wani kuma ya saba da sata. Wani ya saba da karya. To yana bukatan ma'ana sarkakewar zuciya. Domin irin ababen gan da na zakkara yana cikin ciwon da cututtukan da zuciya ke da shi.
Samu gane.
In yayi sasa cikin zuciya, mutum bai samun kanshi kuma. Sai dai abu guda biyu. Na farko, tuba mai ƙarfi. Na uku, ciwo. Shi yasa in mutum ya yi ciwo, sai a ce wai Allah ya sa ya zama kankaran zunubi. Kamin Allah ya yafe, sai da tuba mai ƙarfi, ko kuwa a'a, ciwo ne ya buga mai shi, mai shi ma ya ma tashi ma kenan. Sai ya zama kankaran zunubi. Ba daidai ba ne mutum ka yi wani abu har ya saba da ke cikin zuciya, domin yana bukata Ka sarkake zuciyanka, sannan Ubangijinmu Allah ya ji da kai.
Haka.
Ko da yake sarkakan zuciya wani abu ne da ma aka aiko Annabi Muhammad da shi.
Sallallahu
Kamar saboda shi ma aka aiko Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mun karanta aya a cikin Alkur'ani, za mu samu ayoyi da dama suna magana game da sarkakan zuciya. Kamar da Ubangijinmu Allah ya yi magana a cikin sura na kasa da ke cikin Alkur'ani, inda ya ce, kamar Suratu Saf, Ubangijinmu Allah ya ce, "Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi," ce wa yuzakkihim. Ka gani ko? Suratul Juma'a, yana cikin Suratul Juma'a.
Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma.
Wal hikma, haka nan ne.
Masha Allah.
Allah ya ce shi ne wanda ya aiko da manzo, wallazi ba'atha fi, shi ne wanda ya aiko da manzo cikin masu al'adun gargajiya, yana karanta musu ayoyin Alkur'ani, yana kuma sarkaka su.
Masha Allah.
Kaman saboda sarkakan nan ne aka aiko Annabi Muhammad ya zo ya sarkake mana zuciyarmu. Na biyu, akwai wani aya cikin sura kasa-kasa da Allah ke magana, ya ce, wa nafsin wa mi kad aflaha man zakkaha. Ko ba haka nan ba?
Haka.
Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Wanda ya sarkake zuciyar shi ya yi rabo. Ko ba haka nan ba?
Haka.
Wanda kuma bi ma'ana ya bata wannan zuciyan da zunubi, ya yi hasara. Allah ya kiyaye.
Amin.
Domin akwai ƙananan ciwowi a cikin zuciyar da muna, mu ba mu buku shi ba, amma wurin Allah babban abu ne. Har abu ya yi tsatsa cikin zuciyanka, wallahi sai ka yi tuba mai girma, sannan Ubangijinmu Allah ya yafe maka.
Allah ya kiyaye.
Yana bukata a sarkake su.
Sosai.
Sarkakan zuciya ya yi very, very, very important. Bai kamata mutum kana nan zuciyanka ya yi dauda ba, zuciyanka ya yi tsatsa ba. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Kamar yadda kuka gani Sheikh wai ku sarkaka zuciyanku, ku cleanse zuciyanku. Watan Ramadan ga akwai amfani da yawa ciki. Kar mu bari amfanin ga ya wuce muna. Allah ya sa mu iya mu yi abin da ya kamata. Ku sarkaka zuciyanku don ku samu ladan wanga rana, wata mai girma. To, Sheikh.
Akwai abu na gaba da muke so mu yi batunsa, shine kyakkyawan niyya.
Kyakkyawan niyya.
Shi ma yana cikin shirye-shiryen Ramadana.
Intentions of, okay.
Bai kamata mutum ka shiga Ramadana da wani nufi ba face da kyakkyawan niyyan cewa zai yi ma Allah ibada.
Haka.
Yana bukatar husnul niyya, kyakkyawan niyya.
Haka.
Ba domin ana yin zai yi ba. Mutane da yawa suna yin azumin nan ne domin ana yi.
Yeah, that's true.
Da yawan mutane. Shi yasa wani rana akwai wasu yaran da suke magana, na ji su suna cewa za mu ci abinci ne mu fito kamar mun yi azumi. In za a sha ruwa, mu sha ruwa tare. Kuma mun je kiyama mu shiga aljanna mu bar su. Allah ya kiyaye.
Amin summa amin, Allah ya tsare.
Kaga wannan ya shiga cikin azumi ba da kyakkyawan niyya ba.
Haka, gaskiya.
Ya shiga ne domin ana yi mu je tare.
Kana cutar da kanka.
Kuma azumin da muke yi, muna da an yi azumi baki daya.
Haka.
Mu duka mun yi azumi.
Haka ne.
Sannan akwai wayanda suka yi azumi sosai. Sannan akwai wayanda suka yi sosai kan sosai ma.
Haka.
Wanda suka yi azumi sosai, sun yi azumi suna nisa da abin da Ubangijinmu Allah ya ce a yi nisa da shi.
Haka.
Suna yin abin da Allah ya ce a yi. Sa'an nan wayanda suka yi azumi sosai kan sosai, su ne ga sunan sun yi azumi.
Haka.
Bayan sun nisance abin da Allah ya ce ba ma kar a yi. Sa'an nan sun, ma'ana suna yin abin da Allah ya ce a yi. Sa'an nan suna da kariya. Shi ne sun lazimci kamar su Kur'ani, Suna karatu, hatta ma abin da ya zama halali sun yi gudun shi domin su sare kansu, kar su zo su faɗi cikin haram. To wayanga su ne wayanda ake ce sun yi azumi kan masu azumi.
To malam, akwai yawanci mutane da yawa sun yi azumi, sun kama azumi, amma ba su sallah. Waɗansu ma ba su sallah on time. Kaga mai shi na riƙe da azumi, amma ya gama azafar da lasar ya yi, wani ya gama Magrib da lisha ya yi. Kai ka amfanar da su ko fahimtar da su kan batun sallah kuma.
Gaskiya batun wanga batu yana da wuya sosai.
Wurin sallah.
Mutum ya yi azumi amma bai sallah. Yana da ban tsoro sosai, sosai, sosai.
Kana zuwa rakiya kenan ko?
Azumin da kai, ina ma'anan shi?
Rakiya.
Azumin da kai, ina ma'anan shi? To da ma ka yi sallan ma tukuna. Domin babu abin da sahabbai Annabi Muhammad suke ganin kamar mutum yana kafircewa kamar barin sallah. Domin Annabi da kansa ya ce, "Al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah. Wa man tarakaha faqad kafara." Ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wai alkawalin da ke tsakanin mu da arna shine sallah.
Masha Allah.
Wanda ya bar sallah ya kafirce. In ka bar sallah, ka kafirce. Balle ma wanda ke yi yana hadawa. Kamar da baka yi ma ba da yafi. Ina magana da maganan babban shehu ne, Shehu Muhammad Salih Usaimin. In ka je ka duba Sifatis Salah, inda ya yi batun masu irin wanga sallah, a zo a hada sallah. She ya ce sallan da ya bar sa da gangan ya wuce. Ji wanga ci maganar sheikh ne. Domin ra'ayi ne sheikh ke bayar. Yake ce wanda ya bar sallah da gangan ya wuce, sallan kar ya yi.
Kar ya yi.
Kar ya yi. Saboda ko ya yi shi so 10, Allah bai karɓa.
Wow.
Saboda da gangan ne ya bar ce wuce. Yana dalili da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, Annabi ya ce, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa radd." Wanda ya yi wani aikin da ba umarnin ni Annabi Muhammad a kansa, an mayar masa ranar tashin kiyama. To, barin sallan da ya yi ya shiga cikin wani sallah umarni ne na Annabi Muhammad. Umarni ne. Sai mu ce ba umarnin Annabi Muhammad ba ne. Tunda dai ba umarnin Annabi Muhammad ba ne, sallan nan me za a yi? An mayar da shi. Tunda dai an mayar mashi an karɓi. Shi yasa shi yana gani me shi ya bar gaba ɗaya. Ya bar sallan ya yi istighfari. In Allah ya yafe mai, fine. Domin shi na gani faɗi wangan nan ya sa me shi, ya tsoratar da me shi. Kar gobe ya kara. Domin an ce ka bari.
Malam, kamar mu mata hakan ga, don kamar mu mata hakan ga, mun yi azumi, muna da aiki, aikin gida, dafuwa, girki da muke yi, preparation towards iftar da damu yi.
Na'am.
Shi kaga muna cikin kitchen, muna sauri-sauri yin dafuwa girkin mu. Amma sallah ya zo ya kai, ya wuce, ba mu yi sallah ba. Mu kare kuma mu sha ruwa kuma muna giran mu kare komi mu yi gyare-gyare, sannan ka je ka zama wai kai kana tarikul salat. Da yawa mata da yawa.
Wannan bai dace ba a cikin shari'ar musulunci. In lokaci ya riga ya shiga, ba ma she ka gira wai she masallaci su yi sallah ba. Mace, ina magana da mace. Mace in dai lokaci ya riga ya shiga, ba wai she an gira ba. Ana kiran sallah kana sallanka, an gama.
To masu kallon mu, da mu je wani quick commercial break.
Ya Ramadan, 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 ya Ramadan.
Ramadan, mwezi ulio mwema. Ya Ramadan, huja kwa watu wema. Ya Ramadan, tujitahidi tenda mema. Ya Ramadan, tuzivune neema. Ya Ramadan, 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 ya Ramadan.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Oh, Sarkin Magani, na samu lafiya.
Kan shiri mai suna Zara's Talk Show. To, kamar yadda malam ke yi muna bayani game da mata da suke hada sallah, suke tariku salat. Malam na nan ga, kun ji shi, ku yi hankuri, ku sa mu koyu, mu koyu, Allah ya fahimtar da mu duka, ya sa mu gane. To, malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna batun mata. Mata ne ma da bai kamata a ce wai sun yi tariku salat ba, domin su sallan su gida ne.
Haka.
Da an riga lokaci ya riga ya shiga, ba wai she ta gira she an yi sallan masallaci, domin aka suke fadiwa.
Sai an kare.
She an kare sallan masallaci sannan su su yi. Ba daidai ba ne. Da an riga an ce lokaci ya shiga, mata kuna da hanya ku yi sallanku ko da ba ku gira wani imamu ba. Ba wai sai kun gira wani imamu, don ba ku ba masu, ba kun je masallaci ba ne, balle a ce wai za ku gira imamu sai ya zo sannan a yi sallah. Ku kuna gida ne. Shi yasa a ce mace ma kuma tana tariku salat yana da ban mamaki sosai sosai, domin sallan ku gida ne.
Haka.
In abinci ne ake ganin kamar zai ƙone, ya ƙone, in mun bar shi ya ƙone, to a sauke aje a yi na Allah sannan a komo.
Sosai.
In dai ana ganin kamar lokacin bai shiga cikin wani sallah, to lokacin nan an yayi amfani da wannan lokacin a kare sannan a yi sallah.
Haka.
Amma dai ya shiga cikin wani sallah, a sauke.
Haka.
Ko da yake hadisin da ke nuna mai tariku salat ya ce wai ba da wani anzari ba. Kar dafuwan kun nan ya zama muku anzari, domin wani abu ne da ake yin shi kullum da kullum.
Haka.
Anzari kuma yana zuwa ne so ɗaya, so ɗaya sai ya zo maka. Amma wani abu ne da kuke yin shi kullum da kullum.
Haka.
Shi yasa ya kamata ana duban lokacin ga, in na yi lokacin ga zuwa lokacin ga.
Ya nuna.
Ya nuna.
Haka.
Lokacin ga zuwa lokacin ga ya nuna.
Nuna, haka.
In zai kai sallah ya wuce ne, sai ki sauke, ki aje, ki ba da sallanki, ki komo ki karasa. Tunda dai ba abin da zai bata ba ne.
Haka.
Wanga shine gaskiyan. Amma a je a hada sallan, wannan bai dace ba cikin addinin Musulunci ko ta wani hanya. Sai dai ya zama daruri, ya zama shari'a. Ban ce daruri, ya zama shari'a. Kamar da shari'a ya shari'anta inda ake hada salloli, hadari, tafiya, da sauran sauransu. Wannan shi shari'a ya ba da hanya. Amma haka kawai mutum ya kirkiro nashi ya sa cikin addinin Musulunci, bai tafiya.
Malam, ba mu kare wurin gulman nan ba. Wurin gulman nan, waɗanda suke azumi suke gulma, suke zama waje suke gulma, ba mu kare wurin nan, ya kamata ka conclude wurin nan. Ya so su ji da kyau.
Eh, haka ne. Mun yi batun gulma sosai.
Eh, ba mu kare wurin ba.
Batun shishigi, batun shiga cikin sha'anin juna.
Haka.
Wanga gidajen mu, zangonnin mu ke da shi. Eh, in za ka shigo gida, in an duba ka haka, shi a ce, "Kagan wane na shiga yana fita ko? Wallahi yau bai da komai kenan."
Haka.
Eh, ka gani yana shiga yana fita, wallahi bai da komai kenan. Wuri ya masu kenan. Kuma ana yin sa kuma cikin azumi. Mun yi magana dazu, mun ce wanda shi ya san ba azumi yake yi ba, to yayi.
Ya je rakiya.
Yayi.
Allah ya sa mu gane.
Domin watan ga wata ne na makarantar ibada.
Haka.
Akwai wayanda sun yi alkawali da kansu cikin wanga wata za su sauke Kur'ani kowane kwana 3, saboda kar su samu dama ma a ce su yi maganar wani. Wasu bakwai bakwai, wasu watan nan su yi shi kwana 10 10. Makaranta ne na ibada.
Ana cin amfanin shi.
Nan ga kuma nake so in kira hankalin wayanda ke da dama, Allah ya musu dama a cikin zangonni. Kakka bari dan wanka ya masu, sai ya zo ya tambaye ka sannan ka bayar. Ba daidai ba ne. Sahabban Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna kula da juna ta wurin huskan ga, amma mu kula da junanmu ta nan ga domin a zage ka ne. Amma su kulansu domin su yi taimako ne.
Haka.
Kaka bar sai dan wanka ya masu Sannan ka cire ka bashi. Oh, zo ya tambaye ka, sannan ka cire ka bashi. Ka yi ma kanka alkawali, ni in na gani wani daki cikin dakunan musulmai ba fura wuta ba cikin azumi, sai na yi taimako.
Masha Allah.
Ko an bani labari gida kaza, wane kaza bai fura wuta, oh, matan shi ba ta, oh, yaran shi suna fita su sai abinci asuba. Ya yi kamata ka yi kokari ka taimaka. Ba sai ka gira sai mai shi ya zo ya roko ka ba.
Ya roke ka ba.
Ya kamata muna kula da juna cikin, amma kar ya zama na gulma.
Haka.
Wannan ne ba daidai ba cikin addinin Musulunci. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi.
Muna cikin magana.
Haka.
Bayin Allah, kamar yadda muka faɗi dazu, makaranta ne na ibada. Sahabban Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
In wanga wata zai shigo suna farin ciki sosai. Kamar da mu ma wasu mu na farin ciki, wasu mu ma na bakin ciki.
Don da shiga wata.
Za a shiga Ramadana.
Don
Kar ya baki dariya, wallahi wasu mu na bakin ciki za a shiga Ramadana.
To Allah ya kiyaye.
Saboda ababen da suke yi na mugu ba su iya su yi kuma.
Gaskiya.
Ababen da suke, Ramadana ya zo, wallahi in na shigo da yarinya gida an gani an yi magana.
Wala taqrabu zina.
Ka gani, in na je wurin giya an yi magana, in na je club an yi magana.
Haka,
To saboda wannan Ramadana na ba su haushi. Suna jin haushin Ramadana ne.
Allah ya kiyaye.
Sahabban Annabi Muhammad suna farin ciki sosai.
Sallam.
Amma farin cikin da suke yi, Ramadana zai zo ya tafiyar da laifuffukan su duka.
Masha Allah.
Ramadana zai zo ya bar ma'ana su samu rahama wurin Ubangijinmu Allah.
Allahu Akbar.
Ramadana zai zo ya bar alakansu da Ubangijinmu Allah ya yi kyau.
Allahu Akbar.
To, ina mu muke?
Allah ya sa mu gane.
Mu, ina mu muke? Wani cikin muka yi?
Allah ya sa mu gane.
Kuma wallahi in dai kuna son addini mu yayi kyau, ko muna son addini mu yayi kyau, mu yi koyi da sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi koyi da su, domin addinin mu na yau bai kyau face da abin ga sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko menene za mu yi, ya yi kamata mu daga huska mu yi duba, zurfin duba, yaya sahabban Annabi Muhammad suke yi. Ya sahabban Annabi Muhammad ke farin ciki da wanga wata.
Masha Allah.
Wani na barin gidansa ma dungu ya koma masallaci saboda ibada.
Masha Allah.
To mu fa, mu fa.
To masu kallo.
Yana bukata wanda zai shiga Ramadana, in dai musulmi ne, ya koyo halaye na kwarai wanda zai shiga da shi cikin Ramadana. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin, amin, amin. Masu kallon mu, Sheikh Yusuf Usman ya karantar da mu. Allah ya sa mu amfana. Abin da ya faɗi ga duka, karatun da ya yi ga duka ya touch na a lot, because na gan kamar zangonnai mu da yawa muna need mu sit up. Ya kamata mu gyara. Watan Ramadan ya zo, mu samu amfanin shi, mu ci amfanin shi, kar mu bari ya wuce mu haka nan. Allah ya sa mu gane, Allah ya gafarta muna. To, kuna kallon Zara's Talk Show. Da mu je hutu, ba da jimawa ba, mun dawo.
الله أكبر، الله.
رمضان، رمضان، رمضان الكريم. رمضان، رمضان الكريم. رمضان، رمضان،
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfin yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
To, barkanmu da dawowa a kan Zara Talk Show kan Hijira TV. Kamar yadda kuka gani, Malam ya koyar da mu ababai da yawa, Allah ya sa mu amfana. To Malam, ta karshe, me kake da shi da daka kariyan da daka ba masu kallon mu? Shawara ta karshe.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da aka bani dama ta karshe in kara wani abu a cikin magana na. Abin da zan kara a cikin magana na ta karshe shine mu ji tsoron Allah.
Haka.
Tsoron Allah. Mu sa tsoron Allah gaba. Domin tsoron Allah shine zai bar mutum ya yi rabo kiyama. Wanga tsoron Allah, at least, ko ba mu jin shi, muna jin shi cikin kowane bakwai sau daya, shine ranar Juma'a.
Haka.
Domin malam ya hau mimbari duka ya ce mu ji tsoron Allah. To haka masu faɗin tsoron Allah, Suke da yawa ne, amma masu aiki da shi kaɗan ne. Mu ji tsoron Allah, mu sa tsoron Allah gaba. In muka sa tsoron Allah gaba, shi ne zai sare mu bari, mana zai sare mu yin mugun aiki.
Haka ne.
Tsoron Allah ya yi rauni cikin zangonninmu. Shi yasa ka gan kamar wasu halaye ba iya bari. Mai gida bai bari, mai hai bai bari, wanda ma ya shigo mana ziyara shi ma bai bari. Kowa na da nashi hali domin rashin tsoron Allah. Mai gidan ya tashi yana dube-dube ne cikin tukunyan mutane, wanda ya yi dafuwa mai kyau, in baka bashi ba ya zama magana. So da yawa kana gani haka.
Haka ne.
Wanda ya zo ziyara yana lekan tukunyan mutane, ya tukunyan wanga ya baki haka, ya wanga ya haka, saboda rashin tsoron Allah.
Haka.
Domin tsoron Allah, in dai mutum kana da tsoron Allah, ababen ga ya sare ka, ya sare ka yin ababen ga duka. Ka wuce gaban mutum ma baka san yana zaune ba.
Haka.
Shi yasa karamcin tsoron Allah shi ya bar muke wahala cikin zunganni. Yana bukata kowa ya komo zuwa ga Ubangijin Allah. Ba wani big deal ba ne. Tsoron Allah, sahabban Annabi Muhammad da kansu da za su bada ma'anan tsoron Allah, kowa ya bada ma'anan tsoron Allah ta fahimtar shi ne.
Haka ne.
Ka gani ko? Saboda yadda tsoron Allah ke da muhimmanci, kowa ya bada kan fahimtar shi ne. Shi yasa kai inda ake gaya maka ji tsoron Allah, ba kai kada ake gaya ma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mishi, "Ittaqillah, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah." Amma kar ka ce, a ce ma annabi ya ji tsoron Allah nan da a ce maka ya ji tsoron, kai ka ji tsoron Allah nan guda ne. Magana da nake so in kawo kenan. In an ce maka ka ji tsoron Allah, ka san abin da kake.
Haka.
Kuma tsoron Allah da a ce mutum ka tsoron Allah shine mutum ka tare tsakaninka da tsakanin sabon Allah. Bi ma'ana ka sa samaki tsakaninka da tsakanin sabon Allah. Ka san abin da kake yi. Shi yasa an ce maka ka ji tsoron Allah, bi ma'ana abin da kake yi na sabon Allah nan, shi aka ce maka ka bari.
Kun ji malam.
Ubangijinmu Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Kun ji malam, wai ka ji tsoron Allah. Ke da baka jin Hausa, wai ka fear God wherever you are, Allah na kallo mu duka. Yasa kowa ya ji tsoron Allah. Malam ya yi kokari ya fahimtar da mu. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu doki mu yi aiki da shi. Malam, kana da bukatan wani gaisuwa ma
Eh, gaskiya sosai. Ina gaida jama'an da suka kalle mu akan wanga Hijira TV. Sannan ina yi ma kowa addu'a, Allah ya aje kowa lafiya. Ina yi ma maluma da ke tare da ni, ga sunan su Malam Basit, Malam Abdulbasit, shi babba ne inda ke rike da Madi Takwa, ga Malam Zulkarnain, yana cikin manya-manyan malumanmu na Alwalid, dukansu da suka zo tare da ni, ina yi musu mana gaisuwa, gaisuwa na gari, kuma ina roka musu Allah, Allah ya biya bukatansu, domin sun bar bukata ne suka biyo ni suka zo. Ubangijinmu Allah ya sa mu dace. Sa'an nan sauran malumman Alwalid wayanda suke kallon mu kan wanga Hijira TV, ina gaida kowa da kowa da sauran jama'an mu da manya-manyan maluman mu da ke tare da mu. Ubangijinmu Allah ya aje kowa lafiya. Allah ya sa mun dace.
Amin, amin. To, ni ma ina da gaisuwa, ina da godiya ma Ubangijinmu Allah da ya kai mu wanga mako muka zama for, muka complete abin ga da sunan shi. Muna gode mai, shi dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ina gode ma mai gidanmu Sarki Dr. Abdul Razak Ture, Sarkin Magani kasar Hausa duka. Ina yi mai gaisuwa, ina gaida umana, iyalai na duka, masoyai na, viewers na dukan da suke duban Zara Talk Show. Insha Allah, Zara Talk Show zai kawo muku ababai da yawa, da yawa. Yasa Allah ya sa mu gane, ku stay tuned, ku yi ta duban Hijira TV kowane mako, kowane ranar Juma'a karfe 8 zuwa 9 na dare. An dinga maimaita shi karfe 8 zuwa 9 na safiyan Lahadi kenan.
To, kamin in wuce, ina da wanga magani buta, maganin maza ne. Ku yi hankuri, muna cikin watan Ramadan, amma ina muku tallan shi saboda mazan aure. Ban ce wani ba, mazan aure. Ku yi hankuri, kuna so ku contact na, na sayar muku, na nuna muku yadda yake. Insha Allah. To, Malam, akwai wani addu'a da za a yi muna na karshe. Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Muna roƙon Allah, kasan Ghana duka Allah ya ajiye mu lafiya.
Amin summa amin.
Ubangiji mu Allah ya raba mu da fitina.
Amin.
Abin da zai zo ya tada mu zaune tsaye, Ubangiji mu Allah ya kiyaye. Sa'an nan Ubangiji mu Allah, kasan mu Ghana ka sa albarka, ka kawo kwanciyar hankali. Wannan azumi da muke ciki, Ubangiji mu Allah muna roƙonka. Ba mu roƙon ci da sha kaɗai. Ubangiji mu Allah ka ba mu arziki, arziki na ƙwarai, wanda za mu yi wannan azumi da shi, kuma mu yi taimako da shi cikin addinin Musulunci. Ubangiji mu Allah ya ajiye mu lafiya. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Oh yeah, yeah. And how your body. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Yau jadi, gobe sallah, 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 yau jadi, gobe sallah. Happy, happy, barka da sallah. Happy, happy, barka da sallah. I wish you happy barka da sallah. Barka da sallah, oh barka da sallah, oh barka da sallah.
I wish you long life. Allah kai mu sabon shekara. Allah kai mu na baɗin baɗaɗa, baɗi baɗaɗa, baɗi baɗaɗa, oh baɗi baɗaɗa.
Gobe sallah, yau jadi, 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 gobe sallah.
Ya kai, ya kai, mu bar gaba, mu yafe ma junanmu, ma junanmu, mu bar gaba, mu yafe.
Ma junanmu.
Da sallah.
Barka ka dai.
Barka da sallah.
Oh, barka ka dai.
Ya barka da sallah.
Wayyo, barka ka dai.
Alhaji, barka da sallah.
Muna murna. Barka ka dai. Gobe sallah, yau jadi, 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 gobe sallah. The first Eid al-Fitr, fasting for 30 days, ending the Ramadan. The second Eid al-Adha, to honor the willingness of Prophet Ibrahim, sacrifice his son as an act of obedience, act of obedience to Almighty Allah, Almighty Allah, Allah, Allah. Yau jadi, yau jadi, yau jadi, yau jadi, gobe sallah, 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 yau jadi, gobe sallah. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,